Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat bi idhnillah. Allah ya ce sa'an nan, kun gane? Allah ya ce sa'an nan mun gadar da littafin, shine Alƙur'ani, ga wanda muka zaba, allazina stafaina min ibadina, waɗanda muka zaɓa daga bayinmu. Kun gane? Daga bayinmu. Yanzu ana magana kan bayan Allah zaɓaɓɓu yanzu nan, su ne waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani, suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wai ana magana game da gama garin mutane gabaki ɗaya na duniya ba. Allazina amanu Allah yake magana nan. Sai Allah ya ce mana faminhum, daga cikinsu waɗanda muka gadar musu da Alƙur'ani littafin, faminhum zalimun li nafsihi, akwai mai zalunci ga kansa. Wane ne wannan? Shine bil ma'asi allati hiya dunal kufr, waɗanda suke aikata. Allah yana magana ne akan me? Hadhihi umma, akan wannan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ummatul ijaba, ba na da'awa ba. Kun gane? Al'ummar da ta amsa kirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Saboda haka waɗanda suka karɓa kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina wa hum hadhihi al-umma, su ne wannan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Sheikh Nasiru Sa'idi yake faɗa cikin tafsirinsa. Faminhum zalimun li nafsihi, a cikinsu akwai mai zalunci ga kansa. Me ake nufi da wannan? Bil ma'asi allati hiya dunal kufr, dunal shirk, dunal shirk aw al kufr, dunal kufr. Ya zalunci kansa da zunubai, amma waɗannan zunuban ba su kai matsayin kafirci ba, ma'ana ba su kai matsayin shirka ba. Kaga har yanzu yana me? Yana da rabo na imani kenan, ko ba haka ba ne? Tunda ba kafiri ba ne har yanzu nan, duk da zunubansa, ya sha giya, ya yi zina, ya yi caca, ya yi wannan luwaɗi, duka waɗannan ababa har yanzu nan manyan zunubai ne, amma ba su fitar da shi daga cikin musulunci ba. Allah ya ce wa minhum muqtasidun, ay muqtasirun ala ma yajibu alaihi tarikun lil Muharram. Daga cikinsu akwai mai takaitawa, muqtasid, shi ba kamar mai wancan zunubin ba ne, shi kuma bai kai waɗanda suke kololuwa ba, shi yana tsakiya kenan. Wane ne wannan? Muqtasirun ala ma yajibu alaihi, mai gazawa akan abin da yake wajibi a kansa, tarikun lil Muharram, amma kuma yana barin haramu, amma kuma yana gazawa wajen aikata ababen da suke wajibai a kan shi. Kun gan shi ma wannan ai yana aikata zunubi kenan, tunda zunubi ta fuska biyu, ko dai mutum ya ƙi yin abin da aka wajabta masa, ko kuma ya aikata abin da aka haramta masa. Allah ya kiyashe mu. Wa minhum, ga inda Ibn Taymiyyah yake magana kuma yanzu nan, shi yasa muka koma karatun baya, sabiqun bil khairat, ay sari'un fiha wajtahada fasabaqa ghayrahu, wa huwa al muaddi lil fara'id al muqthiru min an nawafil at-tariqu lil Muharram wal makruh. Wane ne yake sabiqun bil khairat, mai tserewa da ayyukan alkhairi, ya tsere kowa da ayyukan alkhairi? Wane ne wannan? Shine Sheikh Nasiru Sa'idi yake cewa sari'un fiha, yana tserewa a wajen yin aikin alkhairi, yana rige-rige wajen yin aikin alkhairi, bai bari a bashi a baya. Wajtahada, kuma yayi obbasa a wajen yin aikin alkhairi, fasabaqa ghayrahu, sai ya wuce waninsa. Kun gane? Sai ya gabaci waninsa.
Sai zama forerunner kenan, sai waninsa yana bayansa kenan, ya tsere shi, sai ya tsere waninsa. Wa huwa, kamar dai har yanzu malam yana so mu gane wane ne wannan mutumin, sai ya ce shi ne dai almu'addi lil fara'id. Kuna so ku san sabiqun bil khairat? To shine wanda yake aikata farillai, abinda Allah maɗaukaki sarki farlanta masa. Al-mukthiru minan nawafil, mai yawaita yin nafilfili, yana yawaita yin nafilfili. Ka same shi yana sunanun rawatib, ka same shi yana salatu duha, ka same shi yana tahajjud. Kun gane al-mukthiru minan nawafil. At-tariku lil muharram wal makruh. Kun gan daga cikin siffofinsa kenan, yana barin haramun, yana barin makruhi. Sai malam ya ce fa kulluhum istafahu Allah ta'ala, dukkaninsu zalimun li nafsihi, muqtasidun, sabiqun bil khairat, istafahu Allah ta'ala, dukkansu Allah ne ya zaɓe su, kuma Allah ya zaɓe su ne li wirathati hadha alkitab, saboda su ci gadon wannan littafin. Me alkitab anan? Alquran. Ko da matsayinsu ya sha bamban, wa tamayyazat ahwalahum, kuma halinsu ya bambanta da na juna, falikullin minhum qistun min wirathatihi, kowa yana da wani kaso na cin gajiyar wannan alƙur'ani kenan. Suna mutanen ƙur'ani ne kenan su. Hatta zalimu li nafsihi, har wanda yake zalunci ga kansa, fa inna ma ma'ahu min aslal iman, duk da kun gan yana da wani abu na me na asalin imani, shine bai zama mushriki ba, bai zama kafiri ba, duk da zunubinsa, duk da shan giyansa, duk da zinansa, duk da cacansa, bai zama mushriki ba. Har yanzu ya yarda Allah kaɗai ya kamata a bautawa, shi kuma ya yarda yana saɓan Allah ne, yana da wani abu.